Ku ji cewa mahaifiyar matashin nan da ta zargi wani alhaji da shiga har cikin gidansu a unguwar Ɗorayi Tunga ta bayyana cewa cin zarafin ya yi mata yawa, ga mari har da tsinka jaka, domin kuwa a halin yanzu hannun ɗan nata ba ma lallai ya yi aiki ba.
Ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba mijina ba. Ya dakan min ƙasa na sosai, ya ɓata min fuskata a lokacin.
Yadda wata mata kenan ke bayyana irin dukan roban da mijinta ya yi mata kan zargin tana sakin labule ita da yaransa. To sai dai ta ce ta rantse da abin da zai kashe ta a iya rayuwarta ta duniya bata san kowa ba face mijin nata. Bayan da shi ma wancan yaro yanzu haka dai yana gadon asibiti bayan da oga ya sassaɓa masa kamanni. Za ku ji yadda rikici a kan budurwa wani matashi ya gurfana a kotu kan zargin makanta rival. To sai dai maganar nan da nake maka fa mai sauraro, tuni dai kotu ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali. Ita kuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawa ta yi ƙarin haske kan angon nan da ya gayyato abokansa domin dai su taimaka masa neman hanya bayan da sama da kwanaki 10 da ɗaura musu aure, shiru kake ji ango hanya dai ta ƙi buɗewa. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da wani hukuncin kai tsaye sake ba kaidi da wata kotu ta yanke wani soja da ke aiki a shalkwatar runduna ta 82 da ke can a jihar Enugu mai suna Adamu Muhammad, inda kotun ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin kashe wata budurwarsa mai suna Hauwa Ali. Kotun sojin dai da ke ƙarƙashin jagorancin shugaban kotun Birgediya Janar Sadisu Buhari ta kuma yanke wani Abubakar Yusuf hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari bisa samun sa da laifin fashi da makami da ya aikata a wani babban kanti a jihar ta Enugu. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar ta 82 Jona Unakalu shine ya shaida wa manema labarai yadda aka yanke wa masu laifukan su biyu hukuncin biyo bayan kammala shari'ar da aka yi musu na kisan kai da kuma aikata fashi da makami. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an dai kafa kotun sojin ne mai ɗauke da mambobi 11 ran 18 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki ta hannun babban kwamandan rundunar na 82 Manjo General Oluyemi Olatoye domin da yanke hukuncin kan shari'o'in da suka shafi ma'aikatan rundunar. Da yake bayar da ƙarin haske game da lamarin, Laftanar Janar Onuakalu ya ce kotu dai ta yanke hukuncin cewa laifin kisan kai da aka yi wa Muhammad yana da hukunci ƙarƙashin sashi na 106 na dokar rundunar sojin ƙasar nan mai lamba A20 na dokokin tarayyar ƙasar nan na shekarar 2004. A don haka ne ma bayan tabbatar da duka wasu shaidu, wannan soja dai hukuncin kisa ta hanyar rataya shine ya dace da shi. To Allah dai kyauta. A ci gaban koken nan da ajiya mai sauraro muka fara kawo maka yadda 'yan uwan wani matashi Nura suka yi zargin cewa wasu mutane sun kutso kai har cikin gida tare kuma da neman hallaka musu ɗa wanda sanadiyar harbin sa da suka yi. A halin yanzu dai yana can a kwance a gadon asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai. To sai dai ita ma mahaifiyarsa ta bayyana cewa al'amarin dai haka suka ji shi kwatsam, to amma dai a cewarta al'amarin da ya zo da cin zarafi da kuma take haƙƙi, ba wai tana goyon bayan ɗanta ba ne, amma dai babban fatanta a wannan gaba a bi mata haƙƙin ɗanta.
Akan rigimar kuɗi ne. To ni lokacin ban san an yi ba, bana nan. Muna zaune ya ci abinci wajen 11 dare kawai sai na ji karnuka sun kewaye mana gida, hau hau hau, su shidda suka shiga man gida. Da za su kama shi sai shiga ban ɗakin mu sai haura katanga. Yana fita kawai sai suka harbe shi da bindiga. Jiya sun zo sun ce wai a yi sulhu za a saki mai harbi, da suka kai shi kuntau suka kulle shi.
Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano dai ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta tabbatar da faruwar lamarin, har ma dai ta ce zuwa yanzu wannan mutum da ake zargi ya yi harbi har cikin gidan mutane yana sashin binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan da ke Bompai, wanda kuma nan da ɗan lokaci kaɗan za su yi wa jama'a ƙarin haske. Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke fagen alluna inda aka gurfanar da wani matashi da ake zargin ya makantar da rival ɗinsa yayin da suke tsaka da takara a gurin wata budurwa. Lamarin dai da aka rawaito ya faru ne can a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda ake zargin matashin Abdurrashid Lawan da makantar da abokin takarar tasa Muhammad Inuwa saboda wani saɓani da ya shiga tsakanin su akan waccan budurwa. Kuma dai zargin ya yi ƙarfi ne akan Abdurrashid a sakamakon kalaman da ake cewa shi Abdurrashid ya yi na cewa abokin takarar tasa Zai ga abin da zai same shi a takaici da kuma nuna damuwarsa irin kutsen da ya masa. To sai dai bayan mai gabatar da ƙara lauyan gwamnati Barista Zahardin Mustapha ya karanta masa kunshin tuhumar da ake yi masa, ya musa mafari kenan da kotun ta ba da umarnin a kai mai ƙarar asibitin ƙwararru na Murtala da ke nan Kano domin dai a duba lafiyar idanunsa. Ranar 18 ga watan gobe za a dawo kotun domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. Sai dai mun so mu ji ta bakin shi wannan matashi da ake zargin cewa an makantar da shi, amma dai ya yi mursisi ya ƙi cewa komai. Bari kuma mu leƙa jihar Jigawa, wanda rundunar 'yan sandan jihar ke ƙarin haske akan kamun da ta yi wa angon nan da wasu abokansa, wanda a jiya mai sauraro mun fara maka rahoton abin da ta ce sakamakon mutuwar amarya ɗaura aure ƙasa da makonni 3. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lawan Shisu Adamu ya bayyana cewa bincike ne dai ya kai ga suka ga cewar akwai dai buƙatar ango ya zo hannunsu domin dai akwai tambayoyin da ya zama lallai ya amsa su a dangane da yadda amaryar tasa ta rasa ranta. To sai dai daga bisani rahotanni dai sun bayyana cewa ƙasa da makonni 2 da ɗaura auren, ango dai ya gayyato waɗancan mutane sakamakon da yadda ake zargin ango dai ya rasa hanya. Gayyato waɗancan ƙarti kuma da nufin dai su taimaka masa ya samu hanya bayan da ango ya sha tsimi iya tsimi, amma dai abu ya gagara. A ƙarshe dai bayan sun yi wa amarya ta ƙarfi, ango dai ya wuce. Ake kuma zargin su ma dai abokan ango ya ba su dama a inda suka yi taɓin gishiri, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar amarya. Ga dai Lawan Shisu Adamu. Daga bisani ya bayyana cewa akwai dai buƙatar a duk lokacin da aka zo batun aure a yi wa ma'aurata bita ta musamman da nufin dai su ƙara samun fahimta na sanin menene auren da ma dai irin ƙa'idoji har ma da hanyoyin da za a bi domin a zauna lafiya.
Lokacin da labarin ya zo mana, baturen 'yan sanda na Sule Tankarkar da jama'arsa sun je wannan gida, inda kuma aka ɗauki ita wannan baiwar Allah aka kai ta asibiti na babban asibiti na garin Gumel, inda kuma likita ya tabbatar da cewa wannan amarya ta rasu. Tuni dai wannan sabon ango da kuma abokanan nasa su uku suke hannunmu, sannan kuma za mu faɗaɗa bincike domin a tabbatar da abin da yake faruwa. To kiran da muke da al'umma, musamman ma iyaye, na cewa idan har za a aurar da yara, a tabbatar akwai soyayya tsakanin su ma'auratan, ma'ana miji da matan, akwai soyayya tsakaninsu. Idan har akwai soyayya tsakaninsu, sun amince da junansu, za a samu sauƙin wata rashin jituwa tsakani, kuma sannan zamantakewar auren za ta yi daɗi kamar yadda ake da buƙata. Sannan kuma a samu a ringa sanar da ma'aurata ilimin zamantakewar aure. To idan aka yi haka, insha Allahu za a samu kyakkyawar zamantakewa ta aure.
To babban fatan dai har kullum Ubangiji ka kare mu da faduwar kuttun fitsari. Daga Jigawan kuma bari mu koma jihar Katsina, can a ƙaramar hukumar Ɗanja, wanda yanzu haka dai iyayen wata matar aure ke kira ga rundunar 'yan sandan jihar da lalle su bi mata haƙƙin yunkurin hallaka tan da mijinta ya nemi mata sakamakon wani dalili da suka ce babu hujja ko ɗaya da mijin 'yar tasu ya nemi kashe musu 'ya. Wannan dai na zuwa ne bayan da shi wannan mutum ya zargin cewa matar tasa dai tana sakin labule da wani yaron sa na kanti, dalilin kenan da ta kai ga a waccan rana ya kuwa damƙi matar tasa tare da fara samarya da ita, yana ɗagawa yana buga da ƙasa. Ƙarshe dai da ya ga abin ma ba zai masa ba, haka ya wawuro wuƙa ya dinga kai mata lakata da suka har ma dai da ƴar a matucinta. Babban dalilin kenan daga ƙarshe ba dan kiyayewar Ubangiji ba, a cewar wata makwabciyarsu da a yanzu al'amarin ba wannan zancen ake ba. Wakilin mu Kabiru Bello Tukur yana da ci gaban labarin.
An dai zargi magidancin mai suna Sanusi Mai Katako da yi wa matarsa Rahinatu Musa dukan kawo wuka a unguwar Tudun Mun Tsira da ke karamar hukumar Danja ta jihar Katsina. Yayin da jami'an hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya reshen jihar Katsina ke mata tambayoyi a asibitin Funtuwa inda take kwance yanzu haka domin samun kulawar likita bayan ta samu munanan raunuka har ma a matucinta. Malama Rahinatu ta ce lamarin ya faru ne a farkon makon nan bayan da mai gidan nata ya zarge ta da fasikanci da yaron shagonsa, abin da ta musanta. Daga nan ne ta ce ya hauta da duka ba ji ba gani.
Ta kan na ansa laifin da ban taɓa yi ba, ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ba mijina ba. Yi min azaba da hukuba kala da kala ranar Asabar ɗin nan saboda na ansa laifin da ban taɓa yi ba. Wannan azaba da ya bani ta gidan duniya ranar Asabar, da na taɓa sanin ɗa namiji da na ansa mai, saboda ko bala'in da na shiga. Ya dakan min ƙasa.
Na sosai, ya ɓata mun fuskata a lokacin. Ya dake ni, batin ya gama buguna ya shaƙe mun maƙoshi na sosai. Nan hauka ya ɗora mini zai yanka ni.
Su ma wasu makota da suka shaida yadda abin ya faru sun yi wa Premier Radio ƙarin haske.
Ɗaya nan duk tsagewar ƙashi ce haka, kuma nan kuma da targaɗe a gurin. Nan sama tsagewar ƙashi, nan kuma ƙasa targaɗe. Kuma ɗaya hannun shi ma da tsagewar ƙashi, ƙafarta kuma ita ma da tsagewar ƙashi, da kuma raunin da ya buga mata taɓarya a guraren. Da kuma nan maƙogwaron ta ya kama ya mammakare ta, har ya sa wuƙa ya ce su ya yanka ta, gara ya yanka ta kawai ya huta. In dai kuɗi za su yi mai magani to za su yi mishi magani.
Kafar yayin ta hilani ɗin nan da ita ya riƙa dukan ta da nan kayi, sannan ya dinga ɗaukar ta yana bugawa da ƙasa, sannan kuma da nan gabanta haka da ta ya buge ta kuma hidari yake zuwa, sai da aka sa roba, aka sa roba kuma aka ce ana ganin kamar hidari zai zo bai zo ba, aka sake mai da roba.
Sai dai sun zargi rundunar 'yan sanda da yin wasu rere da wannan lamari, inda suka ce har an ba da belin wanda ake zargin yayin da mara lafiyar ke kwance a asibiti.
A mu dai ana mu dai a sanin mu dai ba wani mataki da ɗauka kayi ba su kama shi sun kulle shi ba, yawon shi ke ta yi ma yana ja inda kuɗi za magani za su mai magani.
Wani zai ce ga can ya gan shi, kuma haka za mu gan shi yana yawon shi, kuma za su ce sun kama shi, a sakamakon ba su kama shi ba. Tana kwance a gadon asibiti ya ragargaza mata jikinta. Da su ba su da kuɗi, iyayenta talakawa ne.
Sun yi kira ga gwamnati da ƙungiyoyin mata da sauran ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da su bi mata haƙƙinta. Wannan dai ba shine karo na farko da ake samun irin wannan cin zarafi na yadda wasu magidantan kan ware ƙwanjinsu su lakaɗawa matansu dukan tsiya. Sai dai masu ƙorafin na fatan wannan karan gwamnatin jihar Katsina da duk sauran masu ruwa da tsaki za su tsaya tsayin daka domin biya wannan baiwar Allah haƙƙinta.
To Allah dai ya kyauta, kuma ai saurin fushi shi ke kawo da na sani. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma waɗanda suka taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji, musamman Maram Lati Labarantanku da kuma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.